Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Yadda ake ƙara girman azzakari cikin sauƙi. A wannan bidiyo za mu kawo muku yadda za ku ƙara girman azzakarinku. Idan muka ce girman azzakari, muna nufin kauri da tsawon azzakari. Ko da yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci maza gwargwadon nau'in mazakutarsa, kuma da hakan ne kowa zai iya biyan buƙatar jima'i ga matarsa. Kauri da tsawon azzakari wani sinadari ne na gamsar da iyali, sai dai a wasu lokutan akan samu rigingimu tsakanin ma'aurata saboda yadda wasu mazan ba sa iya biya wa matansu buƙatar auren, har hakan kan kai ga rabuwa. Kamar yadda muka ambata a sama cewa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya bambanta maza wajen halittar mazakuta, haka kuma ya bambanta mata wajen halittarsu. Saboda haka ne buƙatarsu ta bambanta ta fuskar jima'i, inda wasu matan ke son namiji mai girman azzakari kafin su biya buƙata. Sakamakon irin halittar da Allah ya yi wa wasu matan, ba sa samun gamsuwa daga namiji har sai sun samu mai girman azzakari ko kuma mai tsawo da zai cika su, ko kuma ya kai musu maƙurar farjinsu su ji kamar za su yi amai. Masana sun ce wasu matan Ubangiji ya halicce su da zurfi ko faɗin farji, ta yadda idan azzakarin mutum gajere ne ko kuma ba shi da kauri, to da wahala ya iya biya wa irin waɗannan mata buƙata ta fuskar jima'i. Irin waɗannan mata kan samu gamsuwa ne kawai idan sun yi arangama da mai girman azzakari. Wannan dalili ya sa muke son nuna muku yadda ake ƙara girman azzakari, wato yadda ake ƙara kauri da tsawon azzakari a sauƙaƙe. Sai dai a gefe guda wasu manazarta na ganin babu wata alaƙa tsakanin biyan buƙatar jima'i da girma ko rashin girman azzakari. Amma a gaskiya wannan ra'ayi bai samu karɓuwa ba wajen akasarin waɗanda suka yi nazarce-nazarce a wannan janibi ba. Yadda ake ƙara kauri da tsawon azzakari. Kamar yadda muka ambata a baya cewa masana a wannan fanni sun gudanar da bincike mai zurfi kuma sun samar da hanyoyi da yawan gaske da za a iya ƙara kauri da tsawon azzakari. Amma mun zaɓi wasu hanyoyi guda biyu dangane da wannan maƙala. Mun zaɓi waɗannan hanyoyi biyu ne kuwa ganin yadda su ne suka shahara, don kuwa maza da yawa sun jarraba su kuma sun samu biyan buƙata. Dalili na gaba na zaɓin waɗannan hanyoyi shi ne suna da sauƙin haɗawa, kuma kayan haɗin na samuwa a kowane lokaci, kuma ga su da arha. Saboda haka kowa zai iya haɗawa a gida ba tare da wahala ba kuma ya ƙara girman azzakarinsa. Ga dai hanya ta farko kamar haka. Ana haɗa wannan maganin ƙarin kauri da tsawon azzakari ne da abubuwa biyu kacal. Su ne nama da kuma zuma. Yadda mutum zai haɗa wannan magani shi ne ya samu namansa mara kitse ko kuma mu ce jan nama, sannan sai ya tanadi zumarsa mai kyau mara haɗi. Bayan ka kammala tanadar waɗannan kayan haɗi da muka lissafa, tun da farko sai ka yanka naman nan yanka-yanka, gwargwadon yadda mahauta ke yanka wa masu abinci naman sayarwa. Amma zai yi kyau kar yankan ya kasance ƙanana sosai. Sai ka soya naman, amma ka lura da kyau kar ya ƙone, don gudun kar a rasa wasu sinadarai masu muhimmanci. Bayan ka kammala soya naman nan, sai ka zuba shi a cikin ruwan zumarka da ka tanada tun da farko, sai ka adana a mazubi mai kyau. Kullum da daddare sai ka dinga cin naman nan yanka ɗaya.
Da ikon Allah za ka sha mamaki. Wannan haɗi an jarraba shi kuma an samu biyan buƙata. Don haka mai kallo, ka gwada wannan, za ka yi mana addu'a daga bisani insha Allahu. Wannan shi ne hanya ta farko yadda ake ƙara girman azzakari a sauƙaƙe. Hanya ta biyu kuma shi ne, ita ma wannan hanya ce mai sauƙi ƙwarai da gaske, kuma kamar ta farkon ita ma ba ta da wahalar haɗawa. Hanya ce da mutum zai bi ya ƙara girman azzakarinsa, wato ƙara kauri da tsawon azzakarinsa. Abubuwan da mutum zai tanada sun haɗa da albasa da zuma da garin habbatus sauda da kuma garin fijil. Yadda zai haɗa shi ne, da farko zai markaɗa albasarsa, bayan ya gyara ta, sai ya zuba ta a cikin ruwan zumarsa ya gauraya su, sannan sai ya ɗora a wuta ya dafa su, amma sama-sama sai ya sauke. Bayan ya sauke sai ya zuba garin habbatus sauda a ciki, sai ya gauraya su sosai, ya tabbatar sun gaurayu. Wannan haɗin zai dinga sha babban cokali kullum da safe kafin ya karya kumallo. Insha Allahu za ka ba mu labari. Idan hakan bai samu ba, muna fatan ka yi mana addu'a. Muna kira ga masu kallonmu da kar ku yi sake da lafiyarku, musamman ta fuskar jima'i, saboda yadda ake samun ƙorafe-ƙorafe wajen mata game da matsalar rashin biyan buƙata daga wajen maza. Kuma masana da yawa na danganta hakan ta fuskar raunin mazakuta. Don haka Ilmantarwa TV a yau ta kawo muku wannan hanyoyi guda biyu yadda za ka ƙara girman azzakarinka a sauƙaƙe. Allah ya sa mu dace, amin. A ƙarshe muna ƙara kira ga masu kallonmu a kan a tuttura wannan bidiyo kafofin sada zumunta na zamani don wasu jama'ar su amfana.